وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم افتح لنا أبواب حكمتك وانشر علينا كبائر رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها ina muku ina yin sallama irin sallama ta addinin musulunci, ina assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sannan ina yi taya ɗan uwa murna cewa mun haɗu a wannan guri domin mu tunatarwa da kanmu, mu tunatarwa da ɗan uwa irin gudunmawar da shehinmu, maulanmu, jagoranmu haƙi zuwa hallara ta Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi mana ko kuma a bisa addinin musulunci. Wannan shehi ba za mu iya ƙididdige irin abubuwan da ya mana ba, ballantana mu iya cewa wani abu akan abin da dai aka ba mu cewa mai magana a kai shine irin littattafan da malam ya karanta shehunai nasa, amma a zahiri, domin shi malam gaskiyar magana irin abin da karatunsa ya zama min ladun ne kawai, daga gurin Allah yake, daga gurin kakansa. Amma duk wani malami da ka sani da za ka bi, in shehi ya je gabansa, to ya ɗauki gabaki ɗayansa, sai dai kawai ya nuna mana yadda za mu yi kwaikwaya, mu je mu ilimi waɗanda suke da ilimin, domin ne idan da ya haka zai sakamako cewa ai da shi a'a, ai tafiyar ba iri ɗaya ba ce, sannan gadon ba iri ɗaya ba ne, shi kakansa ne gadon masa. Don haka ba tsawaitawa zai yi ba, tun da gashi lokacin da aka ba rabin awa ne. Duk da haka a cikin kafin in fara maganganu a kan shehunan da ko kuma littattafan da shehu a nan ɓangaren nake son
a cikin neman ilimi, amma gurin wa za ka je neman ilimin? Yana taƙi ka je ka nema gurin mai jin tsoron Allah. To nan fa kowa ya iya sani an yi wa malam shaida a taƙi ne shi, a taƙi ne shi. Duk inda ka sani malam mai tsoron Allah ne, mai tsoron Allah ne, mai gudun duniya ne, alfaqihu. Sannan kuma wanda yake ya san abu, ba wanda bai sani ba, a'a, ya riga ya san abu. In bai san abu ba, ba zai ma ba. In kuma ya ga baka cancanta ka karanta wannan abun ba, sai ce da kai ban yi ba. Domin ba zan ce wane ba, yana karanta a nan ana karatu, sai malami ya ɗauko hadisi Ibn Majah, littafin ne ya ɗauko yana karanta a gurin malam. Shi kuma jan karatun ma da kyar yake ja, da kyar yake jan karatun. Sai malam ya ce da shi, wani littafin ne? Ya ga an kai sati ana abu ne, wani littafin ne? Ya ce ai abu kaza ne. A wannan littafin ban yi ba, wannan littafin ban yi ba, ba bai littafin ba, a wannan na hannunsa ban yi ba. Wannan yana nuna maka ko yana nuna mana cewa duk abin da ka sani cewa na karatu na waye, Ka zama cewa ka san abin za ka ɗora, sannan kuma ka nemi gurin wanda ya sani. Sai na ce a gaba muhibbin, ka tafi gurin kuma wanda yake masoyin annabi, sannan masoyi a bisa abin da za ka karanta. Idan ka zama cewa ka je gurin wanda ba muhibbin ba, zai ɗora ka a cikin hanyar da za ka shiga ba ta da daɗi, hanya ce zuwa wuta. Bayan ka samu muhibbin, sannan ka sami halimu, mai juriya da haƙuri a bisa ɗalibansa. Duk irin abin da muke wa malam da wane ne, wallahi sai kau da kai na wauta da waye ba mu sani ba, sai kau da kai mana rangwame ya haƙuri. To idan za ka nemi ilimi, ka nema gurin wannan mai irin wannan. Bayan ka nemi karatun gurin irin wannan, sai nake kuma saburu, wancan halimu, saburin kuma mai juriya, saburin mai juriya. Idan ka zama ka samu irin wannan, ta kun kaukabu, sai ka zama kai ma wani tauraro ne muri'un mai tsananin haske da yake haskaka wa ɗan uwa su san Allah, su san manzon Allah. Ba wai sai na tsawaita ba, a cikin irin waɗannan kun shaida ne ɗan uwa cewa ga su nan taurari ne masu haske, wanda duk inda suka je suke bayani an san cewa sun shawo ne daga gurin wanda yake mai himma, mai ƙwazo. Allah ya zo, Allah ya ƙara maka karama, Allah ya daɗa maka kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To a nan iyaka abin da na yi wannan ɗan lokutan guda biyu, da fatan Allah ya amfani da ni da su. Don da wannan sai nake cewa shi shehu Allah ya ƙara mar karama, Allah ya ƙara mar ɗaukaka, sai neman laƙabi mai shi ne ake kiransa. A wannan fagen da aka bani sai nake sunansa babin ƙawimin ƙawimin mutum. Wani shago ne mai ƙarfi na mai ƙarfin fuka-fukai. Abin da ya sa ne masa wannan laƙabin da wannan, saboda waɗannan shehunan da ya zo karatu a gurinsu. Malamai suna cewa wa kam ɗalibin ya idu wala ka babu, wa kam yaksu ya kuma kala wala ka yaksu. To shi yasa yayi cewa irin wannan malam saboda himmarsa, saboda ƙwazonsa, saboda ƙoƙarinsa, sai ne shallake waɗannan malaman ya tafi gurinsu kowanne ɗaya bayan ɗaya, amma don ya koya mana ya yi karatu a gurinsu a bisa ilimi wanda yake na zahiri. To daga cikin abin da aka ce za a su ne waɗannan malaman da ba sai na ce malam wani shi ne wani, shi ne wani, shi ne wani ba, a'a, idan na wannan lokacin ya yi tsayin da ba zai gamsar da mu ba. Amma dai a bisa ɗabi'a a ɗan taƙaice ga abin da malaman suke. Kafin malaman, ɗan uwa, kai ya sani wannan lokacin da muke ko kuma yau ɗin nan da muke ciki, idan ba ta tafi ba za ta ƙara dawowa ba har zuwa ranar kiyama. Ma min yawmin, babu wani wuni, illa wa huwa yunadi, sai face wannan wani yana kiran ya ibn adam, ya kai ɗan adam, ni da kake gani na jadidun, wallahi yau ɗin nan ni sabo ne, kuma ala a amaluka shahidun, ni ne shaidawa ne a bisa ayyukan da kai. Don haka fagata ni kai ƙoƙari ka ribanci wannan wunin da kake ciki, domin ne idan na tafi ba zan ƙara dawowa ba har sai zuwa ranar kiyama.
Har zuwa kiyama wannan yau ɗin ta tafi ba za ta dawo ba sai dai wata. To shi ne a bisa maganganu sai na ɗan wannan shi ne nake magana a kai. Littattafan da Shehu ya karanta ta hannun malamai ko kuma hannun shehunai su ne guda 10 in na taƙaita. Daga cikinsu na farko shi ne Shehu Ma'allim Abubakar Koki, wani malami ne wanda yake jiki a kan ilimi, musamman ilimin nahawu da sarfu. To a ciki ne yake cewa wa huwa shekun nabi, shi shehunmu mai ishiriniya, Allah ƙara zagare shi, ya samu saƙafarsa ta Arabiya a bisa wannan shehu wanda yake mai girma, gurin da ya karanci littattafan nahawu a gurinsa. Daga cikin littattafan da ya karanta, ya fara karanta littafin Ajurumiyya a gurinsa, sannan ya karanta a ya ɗalibin i'rab a gurinsa. Kai dai saboda tsabar himmin malam bai tsaya ba har sai da ya tafi ya gangare zuwa Alfiyatu Ibn Malik wadda take ta nahawu. Malam bai tsaya a nan ba, a cikin wannan karatu sai da ya karanta kuma bayan wannan sai da ya karanta littafin Hamziya a gurinsa, ya karanta Alburda a gurinsa, ya karanta Badamasi a gurinsa, ya karanta Ɗan Tarani a gurinsa, ya karanta diwani wannan da ake rerawa na Shehu Ibrahim. Wannan shi ne Malam Abubakar Koki. Shehu duk da wannan himmar tasa bai tsaya nan ba, sai ya sake tsallaka akwai Malam Abubakar Gani, shi kuma ana mai lakabi da Malam Abubakar da Sakkwaci. To shi ma a gurinsa malam ya yi karatu a gurinsa, ya karanta littafi ne na tauhidi. A cikin littattafan da na tauhidi ya karanta, ya karanta Dalilul Aqali, littafi ne na tauhidi. Ya karanta Nazmul Kubra a gurinsa, ya karanta Iba'atu Dunya a gurinsa, ya karanta Sunusi Burhan a gurinsa, ya karanta Barai Ummu Burhan. Shi wannan Ummu Burhan littafi ne na tauhidi amma waƙe ne. To shi ya karanta waɗannan wa gaira ha da wasu su a gurin wannan bijimin malami. Malam saboda himma da ƙoƙari bai tsaya ba ɗan uwa, sai da ya tafi zuwa gurin Malam Ibrahim Ruwan Ɗorawa. Shi wannan Malam Ibrahim Ruwan Ɗorawa malami ne fito, ya karanta a gurinsa littafi mai sunan littattafan waƙe ya karanta. Ya karanta littattafan wato waƙe a gurinsa, ya karanta Shu'ara Jahiliya wa gaira min kutubi lugga, daga littattafan lugga ya karanta a gurinsa. Akwai Malam Sammani Abubakar Tudun Nufawa, nan Tudun Nufawa, to shi kuma malam ya yi tafi wurinsa, shi ma ya karanta littafi na fiƙihu, ya karanta littattafan fiƙihu a Arabiya bisa hannun wannan shehu mai girma. Daga cikin littattafan da ya karanta, ɓanwa kaka za abin nan, to ya karanta littafin Ahadari. Kar ka ce a malam kuma ya waɗancan kuma ya zo karanta littafin Alali. To a jiya an mana bayanin cewa ya je yana karanta littafin Lubabul Hadith, shi kuma yana nan yana karantar da Muwatta.
Na'am.
Dole haka wannan wani abu ne fage na malamai da mai neman fahimta da mai neman ƙari. Ya yi wani littafi sai ya tafi gurin wani malami, sai ya ɗau littafi na ƙasa da wannan, sai ya je shi kuma ya fahimtarsa. Domin mai alhikimatu dalatul mu'min, hikima kayan mumini ne da ya ɓata, aina ma waje da ha a kaza, duk inda ya gani kawai zai je ya ɗau wannan kayansa ne dama ya ɓata. To idan ko ka je ya je dan ya karanta wannan, a ya je ne ya sake samun wata basira, wani kaza yake, to me hikimar kaza da kaza, kaga ya samu riba biyu, ga nasa ga kuma wanda yake da shi. To ya karanta littafin Ahalari, ya karanta Ishmawi, ya karanta Izziya, sannan ya shi wannan malamin in tafara sai ya karatu daga nan garin Kano zuwa Jos. Daga garin Jos malam, saboda ba za a zauna haka ba, a ɗan malami ya yi shi kenan ya yi tafiya ko ya yi na daina karatu, ashe ba addini kake da ba. A in dai addini kake kuma kana yin karatu ne don addini, Allah ya zube bayan ta da yawa a bayan ƙasa, menene ta kiwon ka je gurinsa? To malam bai tsaya a wannan ba, sai karkatar da ragamar karatunsa zuwa Malam ya yi karatu a gurinsa inda ku ya karanta a gurin shi wannan Malam Hashim, dan ya canza ya tafi gurin Malam Hashim na Malam Tsoho Madabo, nan Madabo inda a yanzu Malam Uwaisu yake, wannan makarantar nan ya koma. Malam Tsoho ɗin idan ya zo zauna tun asuba wani lokacin har sai sallah azhar za a tashi a wannan gurin. Walillahi alhamdu, malam ya ɗebe mu ya je da mu, ya kai mu ziyara, kuma ya je da mu da littafi, da littafin ya je ya zaunar da mu, ya shiga an yi karatu. Kuma littafin kafin ya zo kanka ma sai a daɗe, amma shi idan ya je saboda an san abin da sai a ce da shi bismillah, yawwa nan abin nan. To sai ya yi karatu a gurin wannan malam tsohon, a nan ne cika karatunsa na Izziya. Sannan ya karanta risala a gurinsa, ya karanta Hidayatu Talibi. Sun mata awwal shek ila dari Sheikh Usman, sannan shi kuma sai ya canza da shi shehu in zuwa gidan malam shehinmu Shehu Usman na yan alƙalan suri, sai ya canza a gurin inda ya karanta littafin Askari a gaba, littafin Askari wa Aqrabul Masaliki, ya karanta Aqrabul Masaliki wa Mukhtar Khalil, ya Mukhtasar Khalil, ya karanta Mukhtasar Khalil. Wa hadhihi al-kutub kullaha mansuratun, waɗannan dukkanin littafan littafi ne na zube, ba waƙe ba ne, a duk gurin da ya karanta irin wannan. Abin da zan sake dawowa, malam yana da wancan, yana karantar da littafai ko kuma ya karanta littafai yana karantar da sama da wanda yake karanta. Wannan abin da ya sa ne dawo nan wajen littafin Askari. Wallahi malam da kansa ya ce da ni wannan littafin annabi ne biya min shi. Gurin da ake karatun an ya biya min shi da na tashi ina shiga cikin gida, littafan da suke dab da na abin da sai ga littafin ya faɗo ƙasa, ina ɗauka sai na ga dab da inda na biya nan ne gurin. To wannan shi yasa nace litta karatun Wanda ana so ne kawai wannan na zahiri ka jiya aka yi, amma na baɗi ka bai wa Allah da annabi. Wa amma littattafan da Shehu ya karanta wanda suke a tsare na waƙe kenan, ya karanta a gurin Shehi Kalansuwi, Malam Shehu Alƙalansuwa mai hula Alƙurɗabi, ya karanta littafin Ƙurɗabi, ya karanta Ibn Ashir, ya karanta Misbahu Saliki, ya karanta Tuhfatul Ahkam, ya karanta Aqiyatul Mu'udi li Sheikh Abdullahi Fiqqa, li Sheikh Abdullahi Fiqqa. Sannan malam a cikin malamansa shehunansa na biyar akwai Malam Sheikh Abdullahi ɗan awaki. To shi a gurinsa ya karanta a gurinsa Ra'iyatul Kubra, ya karanta Wutiriya, ya karanta Ashariya, ya karanta Ibn Turaidu wandan Lugga. Ya waɗannan karatun a gurinsa. Waɗannan in ka babu himma ba za ka iya samun waɗannan abubuwan ba. Idan babu himma ba za ka iya ganewa gurin wala ne ba. To himma ce ta kawo wannan ta Shehu. Sannan a shehi na shida shine Malam Abdulmajid na Malam Salga. A gurinsa ya yi karanta littafin tafsir Jalalaini, ya karanta Yaƙutatul Farida, ya karanta Kashaful Hijab, ya karanta Shulat Tijjani wa Manahil Rashad. A gurin sai waɗannan karatu. Sannan malam duk kama abin da nake kan ne ita karatu ba wai a'a gurin waye na tabbata ko wa yake ko ɗan ina ne ko ɗan aƙida ta ko ba a'a wai nan zan je in karatu ba. A kamar wancan ne ne fara alhikmatu dalatul mu'min. To shehi da ya tashi bai zauna ba, bai laƙwai laƙwai ba, sai ya tashi domin me musuluncin ake so a yawa, sai ya tafi zuwa babban shehi Ahmadu Nasiru Khabar. A nan ne saboda bajinta da ƙasaita har sai da malam ya ware mai wani lokaci shi ma nasa na kansa. To a wannan gurin ya karanta littattafan hadisi ne a gurin. Irin misalin littattafan da ya karanta, ya karanta Bulugul Maram, ya karanta Riyadus Salihin, ya karanta Kitabun Shifa, ya karanta Sahih Muslim, ya karanta Sahih Bukhari, duk abun cewa nasu ka ba. Shehi bai rage ba, sai ya sake zage dantse, ya sake zabura, ya tafi zuwa babban shehi malami masani Allah shine Muhammadu Jibrina karab da masara, wanda shi wannan yake cewa lokacin da za a ba da za a naɗa Shehu Ibrahim tare muka yi a wannan daren, sai Shehu Ibrahim ya fi ni da wata himma da wasu baitoci da yawa annabi, sai aka naɗa shi. Da ba dan wannan himmar ba, to da yanzu gurin ake zuwa ziyara. A wannan ranar ne ya samu wannan kurbani, ya samu wannan matsayin. To shehi sai da ya je gurinsa ya karanta littafin tafsiri na Alƙur'ani Karim, a nan ya karɓi wannan karatu. Sannan akwai Shehu Muhammadu Salga, Allah ya ƙara yarda gare shi, shi ma ya karatu a gurinsa, amma littattafai ne na sufanci. Ya karanta irin misalin Jawahirul Ma'ani, ya karanta Jawahirul Layali, minti 5, to ya karanta Haqiqatul Unsi wa da hadoro. To ana nuna mun lokaci saura ɗan mintuna 5. A nan ba sai na ƙara su sauran shehunan ba, Amma duk abin da nake so ya dan janyo hankalin dai ɗan uwa da wani a cikin mutum ne ya rage. Abin da nake son janyo hankalin ɗan uwan da ya du a kai, duk wannan himma da duk wannan irin kewayen da malam ya da wani, ni a tawa da na leƙa na dubo sai na ga a fahimta ta, sai na ga a bisa kan wani hadisi ne ya ɗora wannan himmar tasa da neman nasa. Domin ne hadisin yana cewa iktanim kamsan qabla khams, ka ribaci abubuwa biyar kafin biyar. Dole ɗan adam yana cikin waɗannan biyar ɗin kafin biyar su samar. Hayatuka qabla mautika, rayuwarka kafin a ce babu kai, dole ne sai ta zo. To wannan rayuwar da Allah ya mana alfarma ya ba mu ita, to kai ƙoƙari ka ribace ta. A ce a ranar kada ka yarda ranar ta zo ta fita ba ka yi wata hidima ga manzon Allah ba. Domin ne idan ranar ta tafi ba za ta dawo ba, sannan ka yi asararta. Shi ne hayatuka qabla mautika wa haya wa shababuka qabla haramika, da samartakarka duk nan ba na tobewa da hasu cewa mafi yawanci in an raba huɗu to kaso ɗaya ne da duk samari ne. Yanzu kake da jajircewa, kake da gwarzantaka, za ka tashi ka himma, ka je nan ka je nan kafin lokacin da zai zo ka kasa. Wallahi kana so kana ji ga lafiyar ga waye zuciyar tana so amma jikin ya ƙi yi. To don haka kai ƙoƙari ka ribanci wannan. Sai na ga malam da ya ɗauki wannan da gwarzantakarsa da himmarsa ya rinka ƙoƙari yana yin wannan. Farabuka kabar shugulka, sannan faragarka lokacin da babu wani abu mai nauyi a kanka, babu wani bane-bane a kanka, babu wani yau an kaza kaza a kanka, to kai ƙoƙari ka ribanci wannan lokacin. Domin idan lokacin da ya zo na bane bane da waye, wallahi ba za ka iya ba, da wancan za ka shagala ko kuma da neman karatu. Wani malami yana cewa, ko kuma masifa suna cewa, ɗalibul ilma baban baba, ka nemi ilimi babi babi, kabala an ya kula laka baba baba, tun kafin a rinka kiran ka baba baba.
Allah saka da alkhairi.
Idan ka yi lokacin baba baba karatu ba zai yi ba. Kana zuwa nan lokacin karatu ba zai ba. Sai ginaka qabala faqarika, lokacin da kake da wadata kafin a zama cewa ta rana babu, domin ɗan adam ba a zama a hali ɗaya. Wannan kai ƙoƙari lokacin da duk kake da wadata, in kana da yadda za ka yi, ka ga wani littafi wanda zai ciyar da kai zuwa ga Allah, zuwa soyayyar manzon Allah, wanda yake mutumin kirki ne, kai ƙoƙari ka ribance shi ka ajiye. Sai guda ɗayan shi kuma na bawa sauran malamai, wabillahi tafi saboda lokaci yayi. Ina neman uzuri da kafa hanzari har ga Allah. Ban ɗauki cewa zan tsinci kaina a cikin wanda za su ce wani abu don gaskiyar magana matsoraci ne. Ina da tsoro har ga Allah. Shi yasa duk abin da ma za a ga cewa wani lokacin na gudu baya. Abin da aka ji daidai to daga Allah ne, daga manzon Allah. Idan aka ji akasin haka, ni ɗan adam ne gajiyayye daga gare ni. Wala hawla wala quwwata illa billah. Allahumma salli ala Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi.